Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na 'yan zaman Saudiya kashi na 23. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Har ƙarfe 1:30 ta yi tashi ta yi sallah, ta dawo ta zauna bi daidai wayarta ta yi ringin. Da sauri ta ɗauka, ƙirjinta na dukan uku uku domin ta tabbata shi ne. Assalamu alaikum. Da ƙyar ta iya amsa sallamarsa, tana tsoron abin da zai faɗa. Ƙirjinta na dukan uku uku ta ce, "Mun wuni lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ina magana da Yuna Riyad ko?" "Eh, ni ce, yauwa, daman na kai saƙon nan, sai dai shi malam bai amsa ba. Yanzu haka ma ina soran gidan naku. Wallahi na buga amma ko magana yaƙi, tunda ya ce na fita baya son ganin duk abin da ya fito daga hannunki." Yumuna kusan sakin wayar hannunta ta ce, "Don girman Allah ka saka wayar a handsfree ka kai mai, zan yi magana da shi." Ban ƙi ta take ba hajiya, amma wallahi yana da aƙida, ko saurare na ya kasa tsayawa yi. Tunda na ce daga Saudiya na ambaci sunanki, sosai hankalin Yumuna ya tashi ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka ƙara zuwa." To shi kenan, bari na koma cikin gidan. Cikin kuka ta ce, "Na gode sosai." Bai ce komai ba ya shiga. Inna Hadiza da take tankaɗan kuka ta ce, "Wai kai wani irin maye ne kai, ba ya ce maka baya son ganin wannan tsiyar ba, shi ne ka dawo?" Wato ta gama tambaɗewarta da lalacewarta har tana da abin da za ta zo ta toshe mana baki da shi, saboda ba ta da hankali ko? Mu ga mahaukata, to billahi lazi ba a yi kuɗin da za a juya mana ra'ayi ba, mu ƙi Allah, mu bi hanyar taɓewa, ta ɗauka kowa ma irin ta ne? Mudassir ya ce, "Haba baiwar Allah, idan ba za ki ba shi haƙuri ba, bai kamata ki dinga waɗannan munanan kalaman ba. Wannan baiwar Allah ko sau ɗaya ba ta aikata abin da kuke zarginta da shi ba. Aiki take da gumunta ta ci halaliyarta. Daga ƙarshe ta buɗe shago tana siyar da kaya. Wallahi duk inda mutum yake idan har ya sa tsoron Allah, ba wanda ya isa ya iya cutar da shi. ‘Ya'ya nawa ne suka lalace a gaban iyayensu, sun kore su kuma sun ɗauki hukuncin cire su daga ‘ya'yansu. Lallai idan mutum kuwa ya yi haka, ya ba wa ɗansa lasisin lalacewa, balle ita aikatau kawai ta tafi, ba wani yawon ba. Duk inda mutum yake ba a rasa nagari." Jikin malam ne ya yi sanyi, ƙarasawa gun malam ya yi, ya saka wayar a handsfree. Yumuna cikin kuka ta ce, "Malam, ba na aikata abin da kake tunani. Wallahi wannan dukiyar ta halakce, da tuni ma na dawo gida, sharaɗin da ka kafa min ne ya hana ni dawowa. Kullum sai na kira ka na nemi afuwarka, amma wayar ba ta shiga. Ko ba za ka bar ni na yi rayuwa da ku ba don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ka yafe min, in har za ka yafe min, wallahi ko me ka ce na yi zan yi, ko da kuwa cewa kai ƙafafuna kar su ƙara taɓa ƙasar Nijar." Zuciyar malam ce ta yi sanyi, daman shi yana da yaƙinin in har Yumuna jininsa ce, ba za ta taɓa yin zina ba. Kullum addu'arsa a kansu Allah ya kare su daga aikata saɓon Allah da su da al'ummar musulmi baki ɗaya. Sai da ya yi shiru sannan ya ce, "Na yafe miki Yumuna, Allah ya yafe mana baki ɗaya, ki tattaro kayanki ki dawo." Wani daɗi da salama ta ji, ji take kamar an sauke mata nauyi a ka. Ita kuwa Inna Hadiza tashin hankali ta shiga, tunowa ta da maganar malaminta duk lokacin da Yumuna ta dawo cikin gidan nan, ke kuma za ki fita daga cikinsa. Asirinki zai tono, don haka duk yadda za ki cire wa malam son Yumuna a ransa da sauran waɗanda kika san suna faɗa a ji. Rasa inda za ta tsoma ranta ta kasa zaune ta kasa tsaye. Bayan sun ɗan taɓa hira suka yi sallama. Ajiye musu kayan ya malam ya rako shi har ƙofar gida. A can Riyadh ƙasar Saudiyya, Yumuna har rawa ta taka saboda murna. Cikin sauri ta ɗauko kimono dark blue ta saka tare da yana kanta da mayafin doguwar rigar. Jakarta ta ɗauka da ki ɗinta ta fita kai tsaye shagon Anti ta nufa. Bayan ta yi fakin ta fito, sallama ta ta shiga. Hasina ta ce, "Yumuna, kina hutawarki, sai yanzu kika yi niyyar fitowa?" Ɗan murmushi ta yi tare da zama a kan kujera ta ce, "Hutawa kuma? Ina na ga hutu, ina da kaya jibge a shago, ai ba maganar hutu." Anti ta ce, "Gaskiya kam, tunda yaushe kika siyo kayan nan, ko sati fa ba a yi ba." Son magana ne irin na Hasina.
Lafiya na ga idonki ya kumbura? Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon mutanen da suke jiran wankin kai, wasu kuma ƙunshi. Ta ce, "Ba komai anti." Hannunta ta kama suka shiga ɗaya part ɗin. Zama ta yi a kujera, haka ma Yumuna. Kukan daɗi ta fashe mata da shi tana ba ta labarin abin da ya faru. Ta daɗa da cewa, "Yanzu siyar da komai zan yi na koma, tun da damar rashin amincewarsa shi ke zaune da ni a garin nan." Ɗan shiru anti ta sai kuma ta ce, "A'a, kar ki siyar da kayan shagonki. Zan samu mutum mai riƙon amana ya dinga kular miki da komai. Motarki kuma ki siyar, kuɗin da yake hannunki. Idan kin je sai ki buɗe wani shagon, kin ga aikin dogara da kanki ko?" "Eh wallahi haka ne, na gode," ta faɗa tana rungume ta. Kuka anti ta fashe da shi saboda ba ƙaramin ji da Yumuna take ba. Ji take ita ma anya kuwa ba za ta koma gida ba. Sosai Yumuna take shirye-shiryen komawa gida. Mutallab da ya ji wannan zance tamkar zai yi hauka domin ya san ba lalle ta dawo ba. Cikin tausayawa ta kalle sa, "Shago na fa ba kwashe komai zan yi ba, kaga dole wata ran zan dawo ko don ganin me yake tafiya. Duk da ga anti kuma, sannan idan na je zan haɗa ka da mahaifina ku yi magana. Wallahi malam ba shi da matsala, balle ma ka gani na taɓa wuri, ina da ikon zaɓar duk wanda na ga dama." Da wannan maganar tata ne ransa yi sanyi, to shi tashin hankalinsa ɗaya, mahaifansa ba lalle su yarda ba. Haka suka rabu ranar cikin kewar juna. Tana shigowa ta zauna tare da cire mayafinta ta ce, "Anti, wallahi yunwa nake ji." "To a cici ba abinci," cewar Hanisa. Wata harara Yumuna ta yi mata ta ce, "Ke da Allah can, kar ki ganni da ƙiba ki yi tunanin ci ne da ni, wallahi anti wannan yarinyar ta fi ni ci." Anti da duk jikinta ya yi sanyi saboda gobe Yumuna za ta tafi ta ce, "Gaskiya kam ita ƙiba ba a ci take ba. Hanisa, da kin ga yadda Yumuna take ni da bulala, amma yanzu duk ta ciko ta zama uwar mata." Dariya Yumuna ta ce, "Kai anti, uwar mata fa kika ce, wallahi shi ya saka nake so na yi silimi. Ke ƙibarki ba wai ta muni ba ce, ta yi miki kyau," cewar Hanisa. Daga baya kenan, ta faɗa tana ƙoƙarin cire lip ring da ake sakawa a ƙasan leɓe. Anti ta ce, "Wai ni abun nan da kullum kike cire shi damin ki yake?" Dariya ta ce, "A'a, kawai dai bana son zama da shi ne. Da kin san ba kya so kika yi, wallahi yanzu kina komawa kallon mutuniyar banza za a yi miki dan an ganki da bulin hanci da wannan abun." Yumuna ta ce, "To ai shi musulunci a zuciya yake, yanzu dan an ganni da wannan abun sai a ce abu kaza nake yi. Kai gaskiya mutane suna ɗibarwa kansu zunufi wallahi." Anti ta ce, "Ai kuma ba sa ganewa, zato suke akan gaskiyarsu suke." Wace gaskiyar? Shi fa zato zunufi ne ko da ya kasance gaskiya. Wallahi ko, cewar anti. Ta faɗa tana tashi kicin ta shiga ta zubo wa Yumuna abinci. Amsa tai tana yi wa anti addu'a, "Allah ya ji kan mahaifanki ya sa sun huta." "Amin ya Allah," ta ce tana zama. Yumuna fara ci tai tana danna wayarta. Bayan ta gama ta wanke hannu, wayarta ce ta yi ringing. Ganin sunan Hilal da sauri ta ɗauka tana karawa a kunne. Gaisawa suka yi, ta ƙara yi mai godiya cewa za ta tafi gida. Sosai ya yi murnar jin haka tare da yi mata fatan alkhairi. Ranar kusan raba dare ta tana ta haɗa kayanta. Sai a lokacin nambar Bilal ta faɗo daga cikin kayanta. Da sauri ta ɗauka tana sakawa a cikin wayarta. Sannan ta yaga takardar. Lokacin ta yi alwala ta kwanta bacci. Washe gari da safe suka ci gaba da shirinsu. Laila ce ta yi mata knocking, da yake ta yi mata kwatancen gidan. Bayan ta buɗe suka runguma juna cikin farin ciki. Sun zauna sun yi hira. Wanda za a ba wa riƙon shagonta ne ya zo, Saifullahi. Takarda suka yi tare da sa hannun kowa, sannan ga adadin kayan da yake cikin shagonta. Suka tafi ya gani, sannan suka dawo suka ci gaba da hirarsu. Ƙarfe 12 Mutallab ya zo da mota ya ɗebe su sai airport na King Abdulaziz International Airport, Jidda. Yumuna sai share hawaye take, kowa kakkalla a cikin motar nan ba walwala a fuskarsa. Cikin ɗin kayanta aka yi, sannan ta fara hawa matattakalar jirgin. Juyowa ta ta ɗaga musu hannu, su ma ɗaga mata suke. Allah sarki rayuwa, ta zo garin nan a bagidajiya, yau gashi za ta koma a wayanta. Mai da face mask ɗinta ta yi ta shiga. Sa'anti kuka suka saka, Mutallab da ƙarfin zuciya yake riƙe da shi, shi yake lallashin su. Zama tai tana ci gaba da share hawaye, belt ta saka domin an sanar jirgi zai tashi. Wayarta ta saka a flight mode. A hankali jirgi ya fara tafiya har kuma ya tashi yana keta hazo.
Da kallo Yumuna ta bi sararin samaniya tare da limshe ido, wani sanyi yana ratsa ta. Hausawa sun ce bayan wuya sai daɗi. Yau ga ta alhamdulillahi, duk wani abu da ake so a samu na dai rufin asiri ta samu. Gashi ta samu yafiyar iyayenta. Bacci ne ya ɗauke ta har suka iso, sannan ta tashi. Sauka suka yi a filin tashi da sauka na Diori Hamani International Airport da yake Niamey. A nan ma check-in ɗinsu aka ƙara yi, sannan Yumuna ta samu motar da za ta kai ta Agadez. Shiga tai tana ƙarewa gurin kallo har suka soma nausa hanya cikin ikon Allah. Ba su samu wani tsaiko ba suka isa Agadez. Sauka tai ya fito da akwatunan da na kaya har guda uku. A hakan ma ta bayar da wasu. Malam da yake zaune yana koyar da almajiransa kamar an ce ɗago, kamar Yumuna yake gani, amma ita wannan Balarabiya ce. Mamman da shi ma yana gurin da yake malam ya raba wa kowa aiki. Madu ya zo gurinsa ga baki ɗaya kallon Yumuna suke. Ciro kuɗi ta yi a jakarta ta miƙa ma mai motar tare da yi mai godiya. Ce mata yi ba komai, ko za a shigar miki da kayan ne? Cikin sauri ta ce a'a, na gode sosai, ba shi ka shigar da su ba, zan samu mai shigar min da su. Oke, ba komai wallahi, ya faɗa yana shiga cikin motarsa. Gabanta ne ya faɗi lokacin da suka haɗa ido da malam, tabbas Yumuna ce ta koma haka. Allah mai iko, yadda ka san ba a gidan ƙasan nan ta yi rayuwa ba. Ta zama hajiya ga bakinta har da haƙorin maka. Madu ya ce wallahi Yumuna ce mamma, Yumuna ce wallahi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙarasa tsugunnawa ta ce malam barka da yamma. Malam sauke ajiyar zuciya ya ce barka dai, shiga cikin gidan gani nan zuwa. Tashi tai tana karkaɗa rigarta da ta shafi ƙasa ta ce to don Allah malam, ko za a samu wanda zai shigar min da kayana? Kallon ɗaya daga cikin almajiransa ya ce shigar mata da su. Tashi ya jikinsa na rawa. Mamman da Madu sakar baki suka yi da hanci suna kallonta har za ta wuce su ta ce ina wuninku? Cikin sauri suka amsa da lafiya ƙalau alhamdulillah. Mamaki suke Hausar Yumuna har ta fara ƙoƙarin canzawa ko kuma tsabar duniyanci ne, Allah shi ne masani. Shiga cikin gidan ta yi bakinta ɗauke da sallama, samun Baba Lami ta tana tambayar wayannan kayan fa daga ina, da sauri ta ɗago dukkan su kallo suka bi ta da shi. Jikin Yumuna a sanye ta shiga, Inna Hadiza sai zare ido take. Shamsiya da Nazifa sai kallo suke binta da shi kamar ba su gane ta ba. Ina wuninku, ta faɗa tana kallon su. Nazifa ta ce ikon Allah ya yi muna ce. Yumuna da kallo ta bita tana ɗaga mata kanta, ta riƙe rigarta saboda an yi ruwa gidan duk ya cakalkale. Shamsiya da take ba wa ɗanta nono ta cire shi tana cewa ikon Allah Yumuna ke kika koma haka? Ɗan murmushi Yumuna ta ce na same ku lafiya? Baba Lami ta ce ga waje nan, bismillah ki zauna. Ratsawa ta ta zauna tana cewa almajirin ya kai mata kayan ta ɗaki. To ya ce ya ɗauki akwatin nan da ƙyar. Kallon jaririn hannun Nazifa ta ce Nazifa ke kika haihu? Baba Lami ta ce eh wallahi mamman take aure. Da sauri Yumuna ta kalle ta sai kuma ta kalli yaron da yake hannun Nazifa ta shiga kogin mamaki. To daman ana iya auren ya a auri kanwa ne? Tana cikin wannan tunanin Baba Lami ta ce kin san da yake ba mu muka haifi Nazifa ba, ‘'yar ƙanin malam ce, Allah ya ji ƙan rai. Amin ta ce tana miƙa hannu ta ɗauki ɗan, tabbas ga kamar mamman nan. Shamsiya ta ce yanzu mamman ya yi miki nisa. Ɗan murmushi Yumuna ta ce ko giwa ta rame ta fi ƙarfin talle. Jan bakinta ta yi ta tsuke. Baba Lami ta ce wato Shamsiya ba kwa girma ko, daga haɗuwa sai yaɓa wa juna magana. Inna Hadiza da ta kasa motsi sai zara ido take, Allah ne kaɗai ya san irin tashin hankalin da take ciki. Malam ne ya shigo. Gaisawa suka yi sannan Yumuna ta shiga ɗakinsa, ƙara haƙuri ta bashi sannan ta bashi labarin abin da ya faru da ita har zamanta a gidan yari. Bata ɓoye mai ba, ya tausaya mata ya ce kin ga ko abin da ake gane miki, amma alhamdulillah tun da kin yi hankali Allah ya daɗa karewa. Na kirawo ma mamanku na faɗa mata gobe insha Allahu za ta zo ku tafi. Ba na son maganganu, gwara ki je can idan komai ya lafa kya dawo. Idan Allah ya fito miki da miji shikenan ki yi aurenki. Yi mana aure shine darajar ɗiya mace. Yanzu ‘'yan uwanki baki ji sha'awarsu ba, kowace da ɗanta. Haka ne ta ce tana kau da zancen. A cikin zuciyarta ta ce wata sha'awa duk sun fita daga kamanninsu, ita fa daman wannan rayuwar take tsoro ta kashe kai. Mutum ba ƙwaƙƙwaran sana'a ya ce zai aure ka, duk a haɗu a yi mutuwar kasko. Tashi tai tana cewa to malam sai an jima.
Yumuna mu jima da yawa. Fitowa ta ga Fa'iza da tsohon ciki da Nana, labarin dawowarta har ya ishe su. Da kallo suke binta, Nana ta ce, Hajiya Yumuna masha Allah, kin yi kyau wallahi, da ƙyar na shaida ki. Bismillah ku shigo Fa'iza. Ashe kin yi aure ba labari? Eh wallahi ɗan Habu nake aure, ta faɗa tana zabgawa Shamsiya harara. Da sauri Yumuna ta ce, wani ɗan Habu ɗin? Mijin ƙanwarki, cewar Nana. Allah mai iko, ta faɗa tana zama a kan tabarma. Wayarta ta ciro da take ringin, Mutallab ne. Da sauri ta ɗaga tana karawa a kunne. Cikin harshen Larabci ta ce, ina shirin kiranka har ka kira ni. Daga can ɓangaren ya ce, zuciyata ta kasa sukuni, shi ya saka ban jira ki ba na kirawo ki. Yumuna da ta ga duk sun tsare ta, yawa wadda take aikata wani abun, tashi ta ta ɗan matsa gefe suka sha hirarsu, sannan ya kirawo su anti, miƙa wa malam wayar ta suka gaisa. Takaici duk ya kusan kashe su Shamsiya. Kar Hadiza da Shamsiya su ji labari sun yi hakan ne domin Yumuna ta wulaƙanta, sai gashi ta dawo tamkar wata balarabiya. Dawowa ta ta zauna suka fara hirar yaushe gamo. Fa'iza ta ce, Allah ya yi wa Na'ima mutuwa sakamakon cutar da ta ɗebo a Libya. Zaro ido Yumuna ta tana cewa Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta. Abu bai yi daɗi ba wallahi, daga neman arziki ka kwaso wahala. Baba Hadiza ta ce, ai haka duk masu tafiyan nan suke, suna shan maganin cutar ƙanjamau, jiki na luɓu-luɓu. Ta san ita take faɗa baƙar magana, murmushi ta tana tashi ɗaki ta shiga ta ba su tsarabarsu. A nan ta tada sallan magariba, nan sauro ya ce mata salamu alaikum. Har fatar jikinta ta fara ja, raka su ta yi har ƙofar gida, inda Mamman yana tsaye da Nazifa za su tafi gida. Kau da kai ta yi ganin yadda yake kallonta duk da hasken fitila, gani yake haskenta ya fi na fitila saboda yadda ta yi fau. Danna wayarta ta yi ta ce, 7:30, yanzu kuwa zan ɗan samu wani abin, yunwa nake ji. Nana ta ce, eh mu je na raka ki. To ta ce tafiya suka fara yi, duk inda ta bi kallonta ake, musamman ma waɗanda suka santa. Wasu na yi mata ɗan kira, karuwa ta dawo. Ƙarasawa gurin mai sai da kaza da yogurt suka yi, siyan guda uku ta da kaza guda uku, ɗaya ta ɗauka ta ba wa Nana ɗaya. Allah ya saka mutumin ya karɓi riyal, da ba ta sanya za ta yi ba. A hanya suka rabu ta dawo gida. Bawan malam ta yayi Sadiq ya dawo, gaisawa suka yi yana tambayar ta, ta dawo lafiya? Alhamdulillah ta ce mai tana shiga ɗaki. Cin kaza suka fara, Baba Lami ta ce, ikon Allah, yau mu ne da cin kaza. Inna fitowa ta ta soma tonawa kanta asiri sosai, kowa yake mamaki. Ashe ita ta yi wa Yumuna asiri ta bar garin, sai Allah ya saka bata tafi yawon banza ba, ta tafi Saudiya. Malam ransa ne ya ɓaci, ko darajar ‘ya'yanta bata kalla ba, ko tsoron Ubangiji bata ji ba, ta cutar da marainiyar Allah. Baba Lami haƙuri ta soma bashi, ganin yadda fuskar shi ta yi ja. Yumuna kuwa cewa ta na yafe miki, Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Alhamdulillah ba zan yi wa Ubangiji butulci ba. Ashe har kau da hankalinsu ta yi domin kar su ƙara zancen Yumuna. Kallon Shamsiya malam ya ce, kin cuci kanki, shi ya saka ga kinan zaman aure yana neman gagararki. Alhamdulillah ba komai, rayuwa ce, ba zan ce muku komai ba. Kuka ta shiga yi tana neman gafararsu. Yafe mata Yumuna ta yi, amma malam ya kasa cewa komai sai ma fita waje da yi. Washe gari da safe mami da iya suka dira a gidan. Inna Hadiza ta kasa ma haɗa ido da su, kunya ta ishe ta. Sosai mami ta yi farin ciki ganin Yumuna gatan lafiya ƙalau. Ba su labarin abin da ya faru ta yi, mami ta ce, alhamdulillah Allah ya daɗa kare ki. Ki haɗo kayan naki mu tafi can, ba za ki ƙara zama a nan ba. Dama tun kina ƙarama na so na ɗauke ki. Kwaso komai ta malam faɗa ya ƙara yi mata. Innar su Hindasu ce ta ƙaraso da sauri tana roƙon Yumuna yafiya. Murmushi ta, dama shi Ubangiji baya bacci. Gashi nan a gaban mutane ta zo tana neman yafiya. Inna Hadiza ta ce mata haka, ita kuma bata yi bincike ba ta hau kai ta zauna. Yafe mata ta yi, godiya ta shiga yi mata, ta shiga mota kallon ko'ina take har suka ɗauki hanyar Arlit. To masu sauraro zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. A wannan labarin naku na 'yan zaman Saudiya wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shirin za a sanar da ku. Maɗa shiri na gaba masu sauraro.